الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Allah ya ce alif lam ra bayan Bismillahir rahmanir rahim. Tilka ayatul kitabi, waɗannan ayoyi ne na littafi, wato alqur'ani kenan, wa qur'anin mubin, sannan kuma qur'ani ne wanda yake abin karantawa. Wato ayatul kitab da kuma qur'an, wannan duk wato ainihin abu guda ɗaya ne dai, domin ayoyin su ne qur'ani, qur'anin kuma su ne ayoyin. Shi ka iya cewa to don me aka yi hadafin ayat akan alqur'ani, tare da cewa al-ayat hiya alqur'an wal qur'an huwa al-ayat, tare da cewa shi atafi abin sani ne a larabci, al-atfu yaqtadi al-mughayara, al-atfu yaqtadi al-mughayara. Lokacin da nace kaza da kaza, to kaza ɗin farko ba shine kaza na biyu ba, kaza na biyu ba shine kaza ɗin farko ba. Wannan haka ka'ida take a larabci. To tunda an ce tilka ayatul kitabi, da sai zanto ayoyin wani littafin ne ake nufi daban, wa qur'anin mubin ya zanto shine ake nufi qur'ani, amma nan gurin mun ce duk ɗaya ne. To shine suka ce an yadda al'atafu yaqtadil mughayara a larabci, amma wannan mughayara din kad takunu mughayaratan lafzan wa ma'nan, kad takunu mughayaratan lafzan, kad takunu mughayaratan ma'nan. Ta iya zantowa lafazan daban-daban, ma'ana ɗaya ce, tunda an samu canjin lafazi ya halatta ya atafi, duk da cewa ma'anar guda ɗaya ce. Kamar da Allah ce wa iza atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Alkitab din da aka ba annan Musa dai shine me? At-taurat, shine kuma dai al-furqan. Dan haka alkitab huwa al-furqan wal furqan huwa alkitab. Allah ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Abinda za ku ji baya ɗin nan ayoyi ne na littafi mai girma, abin karantawa ne wanda yake mabayyani, bayanin sa dalla dalla yake. Sai ce me?
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Rubama, a wata kira'an rubbama, rubama Nafi da Asim bin Abin Nujud al-Kufi kenan. Rubbama sauran qari'ai guda biyar idan ka hada suka zama al-qurra'u sab'a kenan. Rubama yawaddu allazina kafaru, yaso da dama kafirai za su rinka guratar laukanu muslimina, ina ma sun zama musulmai. Yaushe ne za su yi wannan gurin? A gobe kiyama, bayan an tashi sun ga hisabin da aka yi, sun ga ladadakin da aka biyo musulmai, sai su ya laitana nuraddu wala nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Ina ma za a mayar da mu gidan duniya, ba za mu taɓa karyata ayoyin Ubangiji ba, mu ma sai mun zama mummunai. To shine rubama yawaddu allazina kafaru, yaso da dama kafirai za su guraci law kanu muslimina, ina ma a ce da can su musulmai ne, ina ma za a mayar da su gidan duniya, ina ma za a sake lale, bayan kuma ba za a sake ba, an riga an tashi kiyama kenan, yanzu hisabi za a yi, kowa ya tafi gidansa na dindindin. Sai Allah ce
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Sai Allah ce da manzon Allah zarhum ya'kulu, tunda kai musu wa'azi sun ki ji, ƙyale su, ya'kulu wa yatamatta'u, su ci abinci su more, ya'kulu su ci su sha, wa yatamatta'u kuma su ji daɗin rayuwar duniya. Kyale su, ba dai matuƙar su rayuwar duniya ba, to ai za ta zo ƙarshe ne. Wato wannan daidai yake da kul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar, qul tamatta'a bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Shine Allah ce zarhum, ƙyale su, ya'kulu su je su ci su sha, wa yatamatta'u su more, wa yulhihimul amalu, har ya zanto gurace gurace ya shagaltar da su. Kullum gurin ka yafi ƙarfin rayuwarka. Yanzu kowa a cikin zuciyar mu in za a binciko yana so yayi kaza, yana so yayi kaza, to cikin abin nan da kake so ka yi, kashi 2 bisa 3 waɗanda sun wuce rayuwarka ne. Mai yawa kashi 1 ne wanda za a kaddara cewa ka iya cin masa har kafin ka mutu, kashi 2 kuma shikenan. Dan adam haka yake kullun cikin gurace gurace yake. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi zane, yayi wato yayi gida guda huɗu, yayi zane wanda yake mai kusurwa guda huɗu, wato yayi irin cycle din na haka, a tsakiya sai ya dugo guda ɗaya. Da ya dugo sai ya ɗauki wani wato ainihin abin nan gashi nan da suna, ya ɗauki wani ƙaramin zane sai ya ja shi dogo har ya fita daga cikin wannan kewayen zanen. An gane ku? To jikin wannan ƙaramin zanen wanda har ya fita waje, Sai kuma ya rinka yin zanunnuka kamar kayar kifi, dama hagu, dama hagu, yana son zai buga misali kenan. Sai ce kun ga wannan abin da kuke gani na tsakiya ɗin nan, to wannan shine rayuwar dan adam kenan. Wannan kewayen da kuka ga ya kewaye shi ta ko ina kuwa ajalinsa kenan, babu yanda za a iya fita daga cikin ajalinsa. Shi ko wannan dogon zanen da kuka ga daga digon nan na tsakiya ya ja ya ja har ya fice daga cikin kewayen nan ya tafi can nesa, ya ce burin dan adam kenan, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Kowa da wannan yake zuwa a cike. Shi yasa wani mai hikima yake cewa ka lura ka gani mana, in za a haifi jinjiri hannunsa a jinke yake ko a buɗe? A jinke yake. Wa fi qabd kaffi at-tibl inda wiladatin dalilun ala al-amr alladhi huwa jami'u. Yace wa fi qabd kaffi at-tibl inda wiladatin, yayin da jinjiri ya faɗo duniya hannayensa a jimke, dalilun alal amri alladhi huwa jami'u, dalili ne na gurace guracensa, zan yi kaza, zan yi kaza, nan ajandu ne, nan ma ajanda ajanda ce, duk a rufe zai. To idan ya zo mutuwa fa hannun a jinke zai mutu, miƙewa zai. Wa fi bastiha inda al-mamati alamatun ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Yace idan ya zo mutuwa kuma sai ya haka, wai dan ya nuna wa masu wankan gawa kun ga na fita ban ci nasarar komai ba, haka zan koma hannun rabbana. Gurin bai cika ba. Ba wanda wai sai gurinsa ya mutu in banda annabawa. Annabawa ne ake tuntuɓar su a ɗauki ran ko kara ɗauka. Annabi na kwance a ɗakin Aisha ba da lafiya, tana tallafa da shi haka, sai kawai ta ji yana cewa la ma'ar rafiqil a'la, la ma'ar rafiqil a'la. Tace sai na tabbatar ba zai kwana ba. Wato tace dan na tana cewa ya ce mun babu yanda za a yi wani annabi ya zo mutuwa face sai mala'ikan mutuwa ya bashi zabi, yaya a karɓi ranka yanzu ko kuma da bari ka dan ƙara kikkimsawa. Tace kawai sai na ji annabi na cewa la ma'ar rafiqil a'la, lalle ina son a haɗa da taron mala'iku, ar-rafiqul a'la kenan, fadar mala'iku ta sama. Tace sai na tabbatar ba zai kwana ba. To kaga annabawa ne za su mutu bayan burin sa ya riga ya cika. Yo in banda annabawa waye zai mutu burin sa ya cika? Ke ba za ki mutu ba, wato a ce wai burin ki ya cika sannan ki mutu, ba zai yiwu ba. Ni ma haka, kai ma haka, su ma haka, kowa da kowa haka. To menene abin da yafi kyau ka zaba in ba farali da nafila ba? Yanzu farali da nafila shine abin da ya kamata, domin wannan gurin da ba zai taba cika ba. An gane ku? To saboda haka sai ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amalu, har gurace gurace zo shagaltar da su ya mantar da su Allah, su zanto tamfar dabbobi dan ci da sha kun yi tarayya wajen dabbobi, barbara su ma dabbobi suna yi. Yanzu abin da zaka yi ka dara su shine ka bauta ma Allah. In ka ki shikenan ka aje kanka aji ɗaya kai da su, yadda suke ci suke sha kai ma dan adam kana ci kana sha, sai wani barbara kai ma haka. To sai me kuma? Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan nar masawallahu. Sai Allah ce fa sawfa ya'lamuna, da sannan za su san me suka yi wa kansu na illa, bijirewar da suka wa Allah, menene sakamakon, da sannan za su san wannan. Lafazin zarhum wato fa'ida ce ta larabci kenan. Zar fi'il al-amr ne, mudari dinsa yazaru. To menene madi dinsa? Taraka. An gane ko? Menene masdarin sa? At-tarku. Menene ismul fa'il? At-tariku. Menene ismul maf'ul? Al-matruk. Shi zar yazaru haka yake a duk duniya, ba shi da komai sai amri sai mudari, ba ya da madi ba ya da masdar, sai dai a kawo masa fi'ilun madin min ma'anahu la min lafzi, a kawo masa ismul fa'il min ma'anahu la min lafzihi, domin zar daidai ke da utruk, yazaru daidai ke da yatruku. To da haka tunda baya da madi sai mu kawo masa madi din yatruku, sai mu ce me? Taraka. Baya da ismul fa'il sai mu kawo masa ismul fa'il din wato yatruku, sai mu ce at-tarik, ismul maf'ul kuma al-matruk. Amma shi haka yake zar yazaru. Allah ya ce
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ce wa ma ahlakna min qaryatin, ba mu taɓa halakar da wata alƙarya ba illa wa laha kitabun ma'lum, face sai tana da littafi sananne da aka saukar mata.
Ba al'ummar da Allah ya halakar saboda sako face sai ya turo musu da manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir, manzo tare da littafi, dan saboda yankan hanzari. Shine ma'anar wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma kama mutane da azaba ta hallakarwa, ta dulmiyaswa irin wanda muka ambata da a baya, sai in an turo manzo sun kiji. To duk wanda ya kiji ba zai ki gani ba. Wannan na nuna rahamar Allah ga bayi, ta yadda kowace al'umma sako ya je mata, sai dai wani ya yi wa kansa gata ya karɓi saƙon ya yi aiki da shi, wani kuma ya yi taurin kai ya kuma ga sakamakon taurin kai da sai ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu yanda za a yi wata al'umma ta rigayi ajalinta. Ma'ana shekarun da aka kididdige wa kowace al'umma za ta yi, sai ta yi wannan shekarun kafin a halakar da ita, ba za ta kasa kaiwa ba. Kuma in ta kai wannan adadin shekaru kuma ba za a yi mata jinkirin minti 1 ba ko minti 3 ko minti 4, ballantana 5. Shine ma tasbiqu min ummatin ajalaha, al'umma babu yanda za a yi ta rigaci ajalinta a ce ta kau kafin kwanakinta su kare. Wa ma yasta'khirun, sannan kuma ba za a yi musu jinkiri ba a ce lokacin yayi kuma an ƙara musu wani extra time, ba za a yi wannan ba. In lokaci yayi shikenan sun riga sun tashi kuma. Sai ce
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Wa qalu, su kafirai suka ce, ya ayyuhal ladzi nuzzila alaihi dhikru, ya wannan da yake da'awar an saukar masa da ambato, an saukar masa da alqur'ani. Kai ka ce maganin kirki za su yi. Wannan da ya kamata a hankalce idan na ce ya wanda yake da'awar an saukar masa da littafi, ya wanda aka saukarwa da wahayi, sai in ce kai ko mutumin kirki ne, kai ko na yi imani da kai, kai ko na yarda da kai. A duniyar masu hankali haka ya kamata jawabin ya zama. To amma da yake su ba masu hankali ba ne, suka ce ya ayyuhal ladzi nuzzila alaihi dhikru, ya wanda yake da'awar an saukan masa da ambato, innaka lamajnun, lalle kai baka da hankali, kai mai halin ka ne. Law ma ta'tina bil mala'ikati, dan me baka zo mana da mala'iku ba, in kunta min as-sadiqina, in har da gaske kake yi, ka zo da mala'iku su gaskata ka mana. Haka suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu tun da kake wa'azi, tun da kake karantarwa, ba wanda ya taba ce maka haka. Kowa yadda kai mai hankali ne. Sai dai kawai wanda yake kinka sai ya ce maka makiyin Allah ne kai, maki annabi ne, maki waliye ne, ya zage ka duk abin da zai zage ka, wannan kawai zai faɗa maka. Amma ya ce ya kai wani kai mahaukaci ne, ya kai wani kai matsafi ne, ya kai wani boka ne kai, ba wanda ya taɓa faɗa maka haka. Ashe rabin abin da aka yi wa annabi kai ba a yi maka shi ba. Kashi ɗaya cikin uku na abin da aka yi masa na musgunawa da cutarwa kai ba a yi maka ba. To menene zaka damu? Yaya za a yi kana son tafarkin shari'a kuma ka ce wai lalle lalle ba za a ce maka kaza ba, ba za a munana maka ba? Abin da yake damun waɗansu malamai kenan, suna son su faɗi gaskiya, sun santa, amma suna jin tsoron wai me za ta jawo musu. Kar su faɗi gaskiya mutane su rabu da su, kar su faɗi gaskiya wane ya fushi da ni ko wane ce ya damu da ni. To kuma sai mai dan su wane da su wane sun yi fushi da kai, in Allah na tare da kai, in Allah na tare da kai kuma sai mai? Matukar kana son tafarkin shari'a kuma zaka kira mutane zuwa ga tafarkin shari'a, sai ka samu wannan munanawar. Abin da ya kamata ka yi jurewa. In ko ba haka ba, ya zaka ce ɗaukar ni kar ka taba ni? Ai ba zai yi ba. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri alal yabs. Wai kana son shari'a, ka ki bin tafarkin da in an bi za a samu shari'a. Yo ai jirgin ruwa baya tafiya akan fako, sai akan me? Sai akan ruwa. To haka sinadarin wa'azi da faɗakarwa da al'amur bil ma'ruf da annahyu anil munkar shine mutane su yi maka ba daidai ba, to amma sai ka jure ka hakura. Da haka ce ya bunayya, wato Luqman kenan ko, aqimus salata wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar, sai ce mi? Wasbir ala ma asabak inna zalika min azmi al umur. To gashi dai abin da aka faɗa a Annabi sallallahu alaihi wasallam, law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin, dan me baka zo mana da mala'iku ba? Da ka kawo mala'iku mana. Law ma a nan harf tahdid ne, harafi ne na zaburaswa, da ka kawo da mala'iku mana, ka zo da su, in kunta min as-sadiqin, inda gaske kake. Sai Allah ce
.
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Sai Allah ce ma nunazzilul mala'ikata, kafin annabi ya mayar da martani kenan, bai mayar da martani ba, Ubangiji ya tare masa. Ma nunazzilul mala'ikata, mu ba ma sauko da mala'iku illa bil haqqi, sai in akwai wata hikima ƙarƙashin haka. Yanzu ko hikimar da ta sa kuke so a saukar dan idan an sun zo ku yi imani, wannan ko ba hikima bace ba. Dan in sai da kuka ga mala'iku sannan kuka yi imani, ya zama laysa imanan ikhtiyariyan wa innama huwa imanun ittirariyun. Abinda ko ake so al-imanul ikhtiyari lal imanul ittirari. Ku imani na dole wanda sai da ko ga wahala shi kuke so a yi. Ubangiji ko imani na gamsuwa, don haka sai saukar da ayoyi don a gamsar da kai daga kwaran dalili. Li ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Shine hikimar saukar da littafi. To kuma ku kun ki littafi, sai dai mala'iku su zo. To yan mala'iku suka zo kuma duka ne duk wanda bai imani ba. A lokacin in kai imani, imanin ba ikhlasi a cikin sa, ƙarfi da yaji ne. To shine ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Shine can wani ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Yau da za a saukar da mala'ika, ai kuma komai an gama, kuma ba maganar imani, sai dai kawai a halakar da ku, ku tafi kiyama a haka. To amma ana son ku da imani ne aka turo manzo ya zo da littafi dan ya muku bayani ku fahimta. Mala'iku ba ku da yadda za ku fahimci saƙon su, girman jikin su ba zai ba ku damar ku ji me suke faɗa ba. Girman jikin su kawai. Yau mala'ika ɗaya, annabi ya ce ya ga mala'ika Jibril da ran da aka yi Isra'i da shi, walahu sittu mi'ati jana, fuffuke ɗaya ɗaya har 600, wa qad saddal ufuka, ya toshe sararin samaniya, in ka ɗaga kanka ba za ka ga sama ba. To yaushe zai sauka ya zo ya yi mana wa'azi mu fahimta? Yau waye zai tsaya ji wa'azi? Wanda zai tsaya ba yanda za a samu fahimtar juna ciki. Ma nunzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarin. Wa ma kanu, kuma inda za a ce an saukar da mala'ikun, wa ma kanu, su mutane ba za su zanto ba munzarina, ababen yi wa jinkiri, idan in har an saukar da mala'iku din. Matukar an saukar da su, to ba za a jira mutane ba cewa ku yi imani, halaka ce kuma ta zo kenan. Sai Allah ce:
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu ne muka saukar da wannan ambato, wato alqur'ani mai girma kenan, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu masu bayar da kariya ne game da wannan ambato. Ma'ana duk yadda wani ya jirkita qur'ani ko ya lalata ma'anarsa, Allah ya jibinci nauyin kare alqur'ani, ya jibinci nauyin kare sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan ita ce fassarar qur'ani din. Sai ce:
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ce wala qad arsalna min qablika, hakika mun turo tun kafin kai ka zo. Wannan magana ce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun turo zuwa tun kafin kai ka zo. Kai mai wata kai haƙuri da Allah, kai haƙuri kaji. Tun kafin ka zo mun riga mun turo fi shiyil awwalin, mun turo da manzanni fi shiyil awwalina, a cikin al'ummatai na farko. Shiya jam'i ne na lafazin shi'a. Lafazin shi'a yana nufin taron jama'a. Ma'ana tun mutanen farko mun turo da manzanni, ba kai ne farko ba, kamar yadda wata ayar ce da Allah ce ka ce da su ma kuntu bi da aminar rusul, ni ba ni ne farkon manzanni ba, kafin ni manzanni sun zo. Limatillah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. An riga an turo da manzanni kafin ka, an cutar da su, an fi su ba daidai ba, sai suka jure. To kai ma sai ka jure kenan. Sai ce:
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Allah ce kazalika, wato kamar yadda ake maka izgili irin wanda ya wuce baya ɗin nan, a ce ya ayyuhal ladina nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun da sauran maganganu makamantan wannan. Kazalika, kamar haka ne kuma nasluquhu, Muke shigar da irin wannan mummunan nufi fi qulubil mujrimin, a cikin zukatan waɗanda suke masu laifi. Sai zanto ba abin da suke kunshewa cikin zukatansu dangane da annabawa sai su yi musu ba'a, sai su yi musu habaici, sai su kirkiri kissoshi na ƙarya kamar Yahudu da Nasara kenan, su rinka danganawa annabawan Allah wanda sun fi ƙarfin haka. Naslukuhu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi, dan haka ba za su yi imani da wahayin da aka saukar zuwa gare su ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin, ai tuni al'adan mutanen farko ta riga ta gabata, ma'ana dangin irin abin da ya shafi mutanen farko ya riga ya gabata, su ma zai zo ya shafe su a sakamakon kafirce wasu.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Allah ce walau fatahna alaihim baban minas sama, wannan ana nuna taurin kai na kafiran da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walau fatahna alaihim baban minas sama, da za mu buɗe musu wata ƙofa daga sararin samaniya, fa zallu siyini fihi yarjun, sun an sa wata matattakala a ciki suna tattakawa har su je su gano sama din. An gane ku? Laqalu, a maimakon su yi imani da ba za su yi ba, laqalu, da kaji sun ce inna ma sukkirat absaruna, ai mun rufa ido aka yi mana, ba sama bace muka ji, bal nahnu qaumun mashurun. Fadin sa cewa rufa ido aka yi mana, yanzu na jefar annabi ya musu sihiri, amma sihirin ya sihirce idanunsu ne, gangan jikinsu lafiya lau, amma sai suka ga wannan kadai yan sun yi ai ba su more ba wajen aibata annabi, da aka suka kawo bal idrabiyya, suka ce bal bal ma ba wannan ba, nahnu qaumun mashhurun, an sihirce mu ne gaba ɗaya mata ko ina, ba ido kadai abin ya shafa. Wannan ana nan taurin kansu, da za a buɗe sama su shiga, wato da sai sun karyata, ba za su taɓa ci yardar cewa da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda ya faɗa ne a nuri, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktsarahum yajhalun. Da za a buɗe sama din, bayan an buɗe kuma sai mala'iku su sauko. Bayan mala'iku sun sauko, irin mutanen da suka mutu da lokacin Annabi Nuhu ko Adawa ko Samudawa, a farfado da su, su ga tabbas, su yi musu magana. An gane ko? To duk da haka da wannan din bai sai sa su yi imani ba, sai dai sun bujire. Wato waɗannan wani jinsi ne na kafirai waɗanda Ubangiji Ta'ala ya riga ya gama da su, su ba masu yin imani ba ne ba. Allah ya tsare mu. Sai ce
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Allah ce wala qad ja'alna fis sama'i burujan, haqiqa mun sanya burji a sararin samaniya. Buruj jam'i ne na al-burj. Al-burj shine malamai suka ce taurari kenan, waɗansu suka ce ba tauraro ba ne al-burju. Al-burj shine masaukan taurari din, masauki masauki na tauraro, akwai su ɗaya har guda 12. An gane ko? Wanda yake mafi kusa da mu shine burj inda wani tauraro yake da ake kira al-Mirrikh, inda sai bana ne duk binciken Turai sai bana ne aka kawo aka gano duniyar Mars, wato duniyar Mirrikh kenan, wanda wannan ɗaya ɗaya irinsa 12 ne, sai bana aka gano shi bayan an harba kumbo mai tafiya kamar ta haske, ya yi wata 6 a sararin samaniya, ya lula ya tafi kafin har je inda yake, tafiyar wata 6, kuma wadda tafiyar ka kwatanta gudunta da gudun haske, aka yi wata 6 ana yi kafin a je duniyar Mirrikh, wato duniyar Mars. To wannan burj ne guda ɗaya daga cikin buruj da Allah ce wala qad ja'alna fis sama'i burujan. Ɗayan suka gano fa yanzu suke ta alfahari. Yanzu a cikin 12 ka ci ɗaya, ka faɗi 11. To me kai? Har yanzu wannan ɗin sun gano wajen ne ɗan adam zai rayu ba zai iya rayuwa ba, menene a wajen na halittu, har yanzu wannan binciken bai zo ba. Jafanawa, mutanen Japan suka ce a gano musu in zai iya yiwuwa ɗan adam zai rayu, su za su je su hau su yi katon hotel irin five star hotel ɗin, Saboda ko wanda za su je weekend. To amma kuma tafiyar wata 6 ce, ai ba magana weekend kuma, duk wanda ya tafi da ya tafi kenan. Yo, wata 6 a gudun haske. To wannan ɗaya ne daga cikin burji burji da ake da su a sararin samaniya. Ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Wa zayyanaha, mun ƙawata sararin samaniya, lin nazirin, ga duk wanda zai daga ido ya kalle ta. Ba a yi ta fari kalba da sai ta rinka ɗauke ido, ba a yi ta jagawo ba sai ta rinka ɗauke ido. Launin sama mai kayatarwa ne, ko da dare ko da rana. Da rana gwanin ban sha'awa, musamman kuma ga girgije yana mata ado. Da daddare gwanin ban sha'awa, ga taurari ga wata. Shine zayyanaha lin naziri. Sai ce me kuma? Wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim. Wa hafiznaha, mun kare ta ita sama, min kulli shaytanin, daga dukkan wani shaytani, rajim, wanda yake wato la'ananne, ko rajim wanda yake abin jefewa, wato ba'idun min rahmatullahi ta'ala, abin nesantarwa daga rahamar Ubangiji. To shine malamai suka ce wato ainihin yunkurin da aljanu suke yi, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, har su yi ƙoƙarin jin maganan mala'iku a sama. To daga baya sai Ubangiji ya hana su. To shine aka kare sama din daga aljanu, ko sun yi yunkurin su je su hau su ji maganan mala'iku, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka da kansu aljanu suka yi itirafi, suka ce wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Lamasna samaa, mu mun yi yunkurin mu hau sama, fa wajadnaha, sai muka samu sararin samaniya, muli'at harasan, an cika ta da tsaro, wato wata ma'aikatar tsaro ta musamman, shadidan mai tsanani, wa shuhuba, da waɗansu taurari masu aman wuta. Wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, da can muna zama muna da majalisi a sararin samaniya, mu zauna mu shakata. Amma fa man yastami al'ana, duk wanda ce zai tsaya yanzu dan ya sato maganar mala'iku, ya ji lahu shihabar rasada, zai samu wani tauraro wanda kawai shi yake jira da ya zo ya harbe shi. Shine za ga wani lokaci tauraruwa ta gilma, wanda wai Hausa ake cewa tauraruwa mai wutsiya ganin ki ba alheri ba, wai an ganta za a yi bala'i kenan. Duk labari ne wannan. Wani aljanin ne je Hausa ba aka kai masa farmaki ya dawo, ya ji lahu shihabar rasada da Allah ya faɗa. To kaga shine wa hafiznaha, mun kare ta. Wa auha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza, tsaro. An gane ko? Zalika taqdirul aziz al-alim. To wannan shine fasaran da malamai ke yi a da, cewa an kare sama daga dukkan wani abu da aljanu za su yi na su je su sato magana, musamman irin wahayin da za a turo wa annabi, wani aljan bai isa ya ji ba har sai wannan mala'ika ya zo da wahayi zuwa ga annabi, a fara jin saƙon daga bakin annabi. Hikimar haka shine da an bar aljanu su sato maganar, da kila wata aya kafin ta sauka ga annabi wani aljan ya sato ta ya ji daga wajen mala'iku, sai ya sauko kasa ya karanta, ko da annabi ya karanta kuma ba zai tasiri ba, sai a kasa gane to wane ne aljan kuma wane ne annabi kenan. To dan Allah ya tabbatar da annabcin annabin, sai aka rufe wannan ƙofar, saƙon daga bakin annabin kaɗai za a ji, sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da ba maganan annabi ba, tattaunawar da mala'iku suke yi bayan Allah ya ba su labarin abin da zai zartas, tunda kun san daren Lailatul Qadr a kowace shekara dare ne na budget na abubuwan da za a yi a shekara gaba ɗaya. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. A wannan daren ne ake Ubangiji ke zartar da abubuwan da za a yi shekara, ya ba waɗanda ya ga damar sanar da su cikin mala'iku su ji labari. To ko bayan haka a kowace Alhamis kuma ake bajet ɗin rahama a kowace na kowane mako. To nan gurin ma duk mala'iku wani lokacin sukan tattauna da irin abin da Allah ya sanar da su, har su zo sararin samaniya suna tattauna irin wannan. To a irin wannan ne wani lokacin idan aljanu sun hau sama dan su ji me za a yi, wani lokaci tauraro ya same su ya harbo su su faɗo an gama da su, wani lokacin su kau tauraron bai same su ba, wani lokacin su samu sato wata magana daga cikin maganganun mala'iku na labarin abin da zai faru a duniya, wani zai auri wance, wani zai mutu, wani zai haihu, wani zai kaza, za a bai wani kwamishina, wani za a naɗa shi minista. Su tattauna wannan tattauna da mala'iku ke a matsayin labari da Ubangiji ya ba su, sai aljan sai ya sato kalma ɗaya. Idan ya sato sai ya sauko ƙasa, sai ya zo samu malamin duba ko ya samu bokansa, sai ya sanar da shi wannan kalmar.
To amma kafin ya sanar da shi wannan kalmar ta gaskiya guda ɗaya, sai ya kawo ƙarairayi guda 100 ya cakuɗa, sai ya haɗa, sai ya bashi gaba ɗaya. To shine ke sa wani lokaci malamin duba ko boka ko mai tsubbu wani lokaci ya ce miki za a yi miki kishiya, kuma ki ga an yi miki kishiyar. Ya ce maka za a kore ka daga aiki, kuma ka ga an kore ka daga aikin. Dacewa ne da kalma ɗaya ta gaskiya wadda kafin ta an samu ƙarairayi kusan 100. To dukkan abin da yake ƙaryarsa ta fi alkhairinsa yawa sai ya zama haram. To da haka sai aka haramta zuwa wajen boka, duk da cewa akwai gaskiya ɗaya da shi, amma ƙarairayi 100 ne. Ta yaya wajen tsamo gaskiya guda ɗaya ka yadda ka faɗa cikin tekun ƙarairayi har guda 100? Wani jirgin ruwan ne zai iya kai ka gaci? Kaga kenan ƙarya za ta fi rinjaye cikin al'amuranka. To da haka aka haramta zuwa wajen boka, aka haramta zuwa wajen malamin duba. Annabi ce dukkan wanda ya je wajen ɗan duba ko wajen malamin duba ya tambaye shi wani al'amari, sallarsa dai ta kwana 40 ta tafi. Sallar kwana 40 dole sai mutum ya yi, kuma babu lada a kai. Saboda menene? Yunkurin sanin gaibu yake nuna shi ya sani. Shi malamin duba ya ce maka kaza ta za ta faru, kaza za ta faru. To irin wannan aljanu ke faɗa musu. Aljanu kuma ga inda suke samo labarin su. Kafin aljan ya faɗa musu wannan, sai sun yarjejeniya da aljan. Shi aljan zai faɗa musu wannan labarin, su amfana da wannan labarin. To shi kuma aljan sai ya faɗa musu dokar da yake so su yi dan shi ya amfana da su. Akwai aljan ɗin da zai sharɗanta wa malamin duba ko boka, ya ce da shi kullum sallolinka kamar yadda su su zama huɗu a maimakon biyar. Abin da kawai yake so kenan. Shi gurinsa a kafirce ma Allah, ko ya hana sallar gaba ɗaya, ya ce ka daina sallah, ko ya ce ka yi ta yin sallarka, ka yi ta yin azuminka, amma ka daina wankan janaba, ko ya ce ka rinka zama cikin datti. Shi yasa zaka je wajen wannan malamin duba, wajen malamin boka, ka ga fuskar sa babu annuri, goshin sa baki kirin, yana kan bakin buzu kuma. Saboda haka ba alamar rahama tattare da shi. Wani zaka ji wari yake wallahi in an shiga ɗakin sa. Amma kuma irin wannan mata na jarrabuwa, addu'arsa ta fi ci. Za a ce an je wajen wani malami, shi fa yanzu ake zama ordinary musulmi ma ba malami ba, wa amma ce an je wajen wani malami. Gama garin musulmi na yau da gobe ake so ya zama, wa amma a ce an je wajen wani malami, ai addu'arsa tamfar yankan wuka. To wannan yanzu musulunci sa ake buƙata, ba malantar sa ba tukuna. Yaya zai zama musulmi? Shine rigimar da ake ciki. To wani kuma aljanin ya ce shi abin da yake so a kawo masa jariri sabuwar haihuwa, jininsa zai sha. Wani aljani ya ce a kawo makaho, wani aljani ya ce a kawo karnuka bakwai, wani aljani ya ce kaza mai wake-wake, wani aljani ya ce kaza. Kowane aljani akwai test ɗin shi, akwai ɗanɗanonsa na irin barnar da yake so a yi. Akwai aljanin da zai ce malamin duba zai rinka luwaɗi da shi a kowane yini. Duk wannan yana rubuce cikin littattafan malamai. Ka karanta irin su Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka karanta littattafai na tafsiri ƙarƙashin ayoyin nan da ke cikin suratul An'am da waɗansu ayoyi daban na cikin suratul Baqara, wajen wata ba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman, da wannan ayar cewa yawma nahshuruhum jami'an ya ma'asar al-jinni qad istaksartum min al-insi wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Da kansu mutane irin yan duba ɗin nan ko bokaye, idan an tashi kiyama za su ce ya Ubangiji, istamta ba'duna bi ba'd, mu da aljanu dai mun amfana da juna, mu mun amfana da su, suna kawo mana labarai, su sun amfana da mu, muna zartar da dokokinsu. Shine istamta ba'duna bi ba'd wa balagana ajalana allazi ajjalta lana, har muka kai rayuwar da ka kai mu, muka mutu akan haka mutuwa ba. Suna gama magana mai za a ce? Annaru maswakum, qala annaru maswakum. Ba wani magana, wuta kawai ita ce makomar ku. To don haka da malamin duba da malam mai gobe da nisa da dukkan wani dan tsobin da zai wani sandabaru ɗin nan, waɗannan haɗari ne a cikin al'umma sama da haɗarin ɗan fashi da makami. Wallahi dan fashi da makami zai raba ka da dukiyarka, ya raba ka da ranka, in ka mutu da imani ka shiga aljanna. Amma waɗannan za su raba ka da imaninka, su raba ka da Allah, su ba mutum ka'idojin da zai bi, wanda wani abin sai an yi kisa kafin buƙata ta biya. Wai shine har Hausa yake cewa duniya a neme ki da hanyar banza. Saboda me? Malamin duba suke bayar da doka, yan tsubba suke bayar da doka ta ta'addanci, sai an yi kafin a iya kaiwa ga cin nasara.
Gata malam, ina masu fakiya da malaman istihara ko su ba duba suke ba?
Duk suna ciki. Ba wani malami da zaka ce maka istihara. Istihara kai zaka yi da kanka yadda annabi ce kai, sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wa hafiznaha, irin wannan an kare sama min kulli shaytanir rajim. To wannan kamar yadda na faɗa a fassarar da kenan. A fassarar yanzu sai waɗansu malaman suke fassara wannan ayar da cewa dalili ne bisa ga cewa wato ba zai iya yiwuwa ba dan adam ya iya zuwa duniyar wata. Saboda mai? Saboda Allah ya kare sama, ya ce wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim. Menene hujjojinsu? Menene karin bayanin? To wannan kuma sai dai a darasin gobe idan Allah ya kai mu, sai mu tashi da kan ayar. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wannan mai tambaya da ke hannuna kafin a fara karantawa ya ce, malam, muna neman ƙarin bayani game da du'a'ul mas'ala da kuma du'a'ul ibadat bayan sallah, ko ta farilla ko ta nafila, wanne ya kamata a yi wanda annabi ya koyar?
Dan uwa, dan saurara don Allah.
Addu'ar da ake yi bayan sallan farilla ita ce du'a'u ibada, addu'a wadda ta ƙunshi ibada, wato zikirai ne ake yi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Kaɗan daga cikinsu akwai istighfari guda uku: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan akwai Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal ikram. Akwai la ilaha illallah, lahu ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu sana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisin lahu ad-din wa law kariha al-mushrikun, la ilaha illallah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir, zuwa sauransu. Akwai tasbihi da zaka yi: subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33, cikon na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wani lokacin kuma ba sai kai 33 ba, kayi subhanallahi 10, kayi alhamdulillah 10, Allahu akbar 10. Hadisi ya nuna haka. Wani lokacin 25 biyar. Duk wanda kai, ko mai 33, ko in kana gaggawa mai goma goma, zaka je gida ka sha ruwa saboda an yi kiran magariba, wannan duk wanda kai da ciki yayi. To wannan da sauransu su ne ake kira du'a ibada, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin su bayan sallan farilla. Amma du'a'u mas'ala na cewa Allah biya mun buƙata kaza, Allah ka bani kaza, wannan annabi na yin su ne a cikin sallah, a cikin ƙwariyar sallah kafin ya fita wajen sallah. Kaga daga cikin su akwai du'a'ul istiftahi. Wani ɓangare na du'a'ul istiftahi zaka samu du'a'ul mas'ala ne, kamar Allahumma ba'id baini wa bain khataayaya kama ba'adta bain al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min al-khataaya bil ma'i was-salji wal barad. Wannan kaga du'a mas'ala ne. Kamar kuma irin addu'o'in da zaka yi cikin sujada, dukkan su wannan du'a mas'ala ne. Haka bayan ka kammala karatun tahiyya, ka yi salati ga annabi kafin ka kai ga yin sallama, rarar wannan lokacin lokaci ne na addu'a, ka roki dukkan bukatunka. Har waɗansu malamai suka ce in baka iya bayyana bukatanka da larabci, to ka faɗe ta da harshenka, Ubangiji na jin dukkan yaruka, tunda shi ya halarci mutane da masu yaran gaba. To don haka ka roki Allah, Allah bani kaza, Allah kare ni daga kaza, duk wannan ya halatta har zuwa lokacin da in ka kammala sai ka yi sallama. Da zaran ka yi sallama, to lokacin da zai biyo baya lokaci ne na du'a ibada, ba lokaci ne na du'a mas'ala ba. Wannan ko da a cikin littafin wato risala idan ka duba abin da za ka gani kenan kafin ka je ko ina, risala ta Abu Zaid al-Qayrawani, cewa idan an gama sallah a tsaya a karanto kaza, ku karanta kaza, ku karanta kaza, wannan baya cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake yi du'a ibada, wato zikirai da salatai da tasbihi da hamdala da kabarbari, waɗannan su ake yi. Amma ambatan buƙata a cikin ƙwaryar sallah, musamman lokacin da kake cikin sujada. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba halin da bawa zai zanto ya kusanci Ubangiji a cikin sa sama da halin sujada. Yace dan haka ku nace da addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum, ya dace in kun yi addu'a cikin sujada a ansa muku. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Haka wani sahabi ya zo ya ce wa annabi, ina son in yi abokantaka da kai a cikin aljanna. Sai annabi ya ce da shi, a inni ala nafsika bi kasrati sujud, to ka taimaka min da yawan sujadu, saboda sujada wani abu ne da mutum ke kasancewa kusa da ubangijinsa. Wallahu alam.
Da Allah dangane da masu ɗaukar hotuna idan ana karatu, da Allah sai haƙuri. Kuma dai gaskiya ɗaukan hoto na, in fara da kaina tukuna, har ma da na Malam Sa'idu, a sayar, to wannan ba da izinin mu ba ne ba. Dan asalan shi kansa ɗaukan hoton akwai alamar tambaya a kansa a cikin ka'idar shari'a. Ba za ka yi hoto ba haka kawai don morewa in ba wata larura ba, kamar za ka yi ID card, kamar za ka yi passport, kamar a ɗauki hoton mai laifi a sa a jarida don a samu daman gano shi, a rage masu laifi. Wannan kawai ta wannan kafan ne. In dai ba wani abu ne wanda maslaha shar'iyya za ta tabbata da shi, to ba shi halatta haka kawai a zuwa ta ɗaukan hoto, musamman kuma a cikin masallaci. To saboda haka gaskiya ba da izini na ba, ba kuma da izinin Malam Sa'idu ba za a ce za a ɗauki hotunan mu ballantana a rinka sayarwa. Masu yi su ji tsoron Allah su daina.
Na'am, mai tambaya ta farko malam yana cewa akan zakka yake tambaya, mutum ne ya mallaki motoci wanda ba na haya ba, kuma yana da hannun jari a kamfani daban-daban, kuma yana da gidaje na kwana, amma ba haya ake a cikinsu ba, kuma yana da abinci, kayan abinci wanda ya tanada sun kai nisabin zakka, amma na ci ne shi da iyalinsa, zai fitar musu da zakka ko a'a?
Motoci waɗanda ba na sayarwa ba, ba a fitar musu da zakka. Motoci wanda na sayarwa ne, kana da kamfanin sayar da motoci, kana sayan mota ka sayar, to irin wannan motocin ana fitar musu da zakka. Ba wai zakkar mota za a ɗauka a bayar ba. In shekara ta yi ka lissafa kuɗin da kake da su, sai kuma ka yi kimar adadin motocin da ke tattare kai kuɗin su in an sayar za su kai nawa, to sai ka haɗa wannan kuɗin gaba ɗaya sai ka fitar da zakkar wannan kuɗin a jumlace. Haka idan mutum yana da gidaje wanda ba sayarwa yake ba, gidaje ne wanda suke imma na 'yan haya da 'yan haya a ciki, ko ya ajiye su a matsayin kadara, amma ba cinikayyarsa sayar da gida a sayar da shi a saya a sayar ba. Mutumin da yake cinikayyarsa sayan fulotai da gidaje ya saya ya sayar, to lokacin da duk zakka ta yi zai tara kuɗin da ke wajensa ya kuma yi kimar fulotan da yake tare da su ko gidajensa ya sayar. Amma gida wanda yake 'yan haya ne a ciki, ba a fitar da zakkar waɗannan gidajen, sai dai kuɗin da aka samu a gidan a haɗa da kuɗin da ake tare da su ko ake hada-hadar kasuwanci da su a fitar musu da zakka. Amma shi gidan karan kansa ba a fitar masa da zakka. An fahimta ko? To wannan shine ka'idar su. Duk abin da yake kadara ne, haja ce ta kasuwanci, gida ne, fili ne, dawaki ne, a'a wato ainihin jakai ne mutum yake sayar da su, tunda ya halatta cinikayyar waɗannan cinikayyar su. Su kaga dangin dawaki ba a fitar da zakkar doki, ko da ka mallaki doki miliyan 1, amma in sayar da su ne kake yi, sana'ar sayar da dawaki kake yi, to kaga dai suke da haja ta kasuwanci. Duk shekara sai ka lissafe kuɗin waɗannan dawakin da kuɗin da ke wurinka, sai ka cakuɗa ka ga sun kai nawa, wannan amount ɗin sai ka fitar da zakkarsa ta matsayin kuɗi, amma ba ka ɗauki doki ka bayar zakka ba.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine yake bin wani mutum bashi, yayyayya bashi ya hana shi. Yace to ya halatta a gare shi ya gaya wa ma'aikatan tsaro su karɓa masa wannan kuɗi, shi kuma zai ba su wani kaso daga ciki, yana da laifi a musulunci?
Matukar kuɗin suna da yawa kuma za su iya cutar da shi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ba yadda zai iya fitar da su sai ta wannan hanyar, ya halatta. Da musulunci daga cikin manufofinsa akwai bayar da kariya game da dukiyar ɗan adam. Dan dukiya kashin bayan rayuwa ce. Ko ya wani zo ta gayyara kai ta fa maka da kuɗin ka, ƙarshen ta wani ya karya ka kenan. To da ce ka rasa gaba ɗaya, gara kai wani sashi nasu ya kasance shine ka rasa.
Na'am. Malam mai tambaya ne ya ce daga nesa yake, a taimaka masa amsa masa. Balagagge ne, bayan ya balaga aka yi masa kaciya. To zai iya yin sallah da wannan ciwon nashi na kaciya, ko kuwa zai bari ne sai bayan ya warke ya rama?
Duk raunin da ke jikin ɗan adam, ba ma wannan ba, duk ciwon da kaje yanzu in gulando ya zai sallah da shi. Yanzu wanda yake kwance a asibiti ya kuje a nan ya koge a can gudun, zai sallah da wannan raunin ko ba zai ba? To ai duk rauni sunan shi rauni, ba wani bambanci tsakanin na can da na nan. Saboda haka duk raunin da ke jikin mutum, ko da yana fitar da jini, ko da yana fitar da magunya, ka iya sallah da shi, ba komai a kanka. Cewa jini na bil adama najasa ne, har da waɗansu malamai suke cewa sai in ya zo mai sauƙi, yu'fa an yasirid dami. Menene yasirid dami? Suka ce kamar me? Kaddirhamil baghli. Wannan duk ijtihadi ne na malamai. Jini ko ya kai cikin kofi ko garwa guda ne na dan adam ba najasa ba ne ba. Yanzu kai alwala ko wani zo kwara ma jinin dan adam, ko kai kai hadari da mota, Kana cikin hayyacinka, wani abu da ke kare alwala bai zo maka ba, alwalanka tana nan, zaka yi sallah da kuma wannan jinin a jikinka, ba komai a kanka. Haka jini na dukkan dabbar da take halal ce, kamar jinin rago, jinin sa, jinin raƙumi, dabbobin da suke halal, duk jinin su suma ba najisa ba ne ba, dan ya taba jikinka zaka yin sallah da shi. Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya yanka raguna ne abin nan da ranar layya ko hadaya, yana yayyankawa duk jini ya bata shi, yana gamawa ana ikamar sallah kuma da alwalarsa, ya je shiga sallarsa da jinin sa haka, yana cikin fukawa sahaba. Ga kuma wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da an zo kwanciya da daddare ana barci, sai aka sa shi gadi, yana gadin al'umma cikin dare, an yi tafiya, yana cikin gadin nan sai kafirai suka hango shi yana sallar nafila. Da daddare na sallar nafila, sai wani arne ya daga kibiya ya harbe shi da ita, sai ya cire ta ya ajiye, jini na zuba. Aka sake harbin sa, ya sake cirewa ya ajiye, har sai da ya gama sallar, jini na zuba jage jage. Sannan ya tashi yan uwansa, ba wanda ya ce koma ka sake sallah, sallar ka bata yi ba, dan saboda jini ya taɓa tufafinka. Saboda haka jini ba najisa ba ne ba, jinin bil adama ba najisa ba ne. Jinin da ke zama najisa jinin al'ada, jinin biki, waɗannan duk najisa ne. Kun gane ko? Jinin al'ada da ke fita daga jikin mace, jinin biki da ke fita daga jikin mace, amma jini na rauni, mutum ya ji ciwo jini ya fita daga jikinsa, wannan ba najisa ba ne ba. Dan kai sallah da shi ba komai a kanka. Kawai ba tsari za a ganka da jini a jikinka, za a ga cewa kai kazami ne. Yadda ka san majina ai ba najisa bace ba, dan kai sallah da majina kuma sai me? To amma da an ganka da majina a jika kuma ka zama kazami, wannan daban, amma kasancewar ba najisa kuma daban.
Na'am, mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin musulmin da yake kankare gemun sai bar shi sai dan kaɗan?
Gare ya cika ya fiye kankare.
Na'am, malam, mai tambaya ta gaba yake cewa wane ne Abdullahi Muhammad bin Abdul Wahab, kuma wai gaskiya ne yayi karatu a wajen Orientalist wayanda ake cewa mustashrikin da Larabci?
Ba gaskiya ba ne ba. Muhammad bin Abdul Wahab babban malami ne wanda aka haife shi hijiran Annabi na shekara 1115, ya mutu hijiran Annabi na shekara 1206. An ga fahimta ko? An haife shi wato a garin Uyaina, a can cikin wato ƙasar Saudiya a yanzu kenan. Ƙauyensu na can arewa maso yammacin ƙasar birnin Riyadh a yau, tsakaninsu da wajen bai fi kilomita 70 ba. Babban malami ne, ya tashi ya yi karatu a gidansu, sannan kuma ya zo birnin Makka ya yi karatu wajen malamai, ya je Madina ya yi karatu, ya je har ƙasar Iraki ya yi karatu. Babban abin da ya shahara da shi kira zuwa ga sunna da kuma yaƙar bid'o'i. To da haka ya fice har Ubangiji ya rubuta masa karbuwa a can inda yake ƙasar Iraki. Sannan ya dawo gida, babansa babban alkali ne. Da ya dawo gida ya zauna a garinsu, ya samu goyon bayan sarkin garinsu daidai lokacin da ya fara wa'azi. Amma sai wani sarkin kuma ya razanar da wancan sarkin garinsu cewa matuƙar kana tare da Muhammad bin Abdul Wahhab ba za mu kasance tare da kai ba. Da aka yi hijira daga nan gurin ya je garin Dir'iyya. A garin Dir'iyya kuma ya sadu da Muhammad bin Su'ud, wani babban sarki wanda shine kakan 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 su Fahad din da suke yau. Shine aka sawa daular kasa a Mamlakatul Arabiyyatu Su'udiyya, dangantuwa zuwa ga shi Muhammad ibn Su'ud, wanda wannan sarkin shine ya taimaki shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wajen yada wa'azinsa. Ya rubuce rubuce ta aikawa malamai na gari gari a tsakanin Yaman da Iraki da cikin ƙasar Hijaz, waɗanda yake kiransu zuwa ga tafarkin sunna, yake kiransu zuwa ga yakar bid'o'i. Wannan shine ayyukan da yayi. Ya kuma yi wallafe-wallafe daban-daban, kuma sarakunan zamaninsa sun taimake shi, malaman zamaninsa sun taimake shi, suka yaki bid'a. Duk inda ake bid'a sai da suka yake ta. Irin manya-manyan masallatai da aka gina a makabarta sai da suka je suka rushe, suka kafa hujja da hadisin Bukhari da Muslim da ya nuna haka. Suka hana kuma dukkan wata kubba. Kubba shine a zo mutum ya mutu a zo a yi masa gini a rufe shi, ana ziyartansa, ana tabarruki, ana tawassuli. Wannan duk bid'o'i ne dama ga ka'ida. Dan shi asalin kabari ba a yadda ya wuce ɗani ɗaya ba tudunsa. Da zaran kabari tudunsa ya wuce ɗani ɗaya ɗin na haka, duk abin da ya karu akai sunansa bid'a, ko kabarin waye. To gini akan kabari bid'a ne. Ka zo ka kawo bulo na siminti ka zo ka yi gini akan kabari bid'a ne. Abin da aka sani, idan an yi kabari ana barin shi daidai ɗani ɗaya, sai a ɗauki dutse sai a sa daidai wajen kansa. Wannan sunna ne, abin da Annabi yake nan, abin da sahabbai suka kenan. Sahabban Annabi in za su yi wasiya hacca suke yi: idan na mutu kun zo gina mun kabari, ku yi mun allahadu, kar ku yi mun ashakku.
Kuma kar ku yi mun kuka bayan na mutu, dan Annabi ya ce kaza. Kuma kar ku yadda kabari na ya wuce ɗani ɗaya. Kuma bayan kun rufe ni, ku samu wani hoge ko dutse ku sa daidai kaina, sunnatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka suke wa dangin su wasiya in za su mutu, dan ya kasance ko bayan sun mutu abin ne su akan sunna, ba kar abin ne su a tafarkin biɗa. To kaga kabari ya wuce ɗani ɗaya wato biɗa ne. To balantana a zo a yi gini, balantana a zo a yi masa rufi, kuma ana zuwa ana neman tabarruki. Sai a ratayar da mutane da mai kabarin a maimakon a ratayar da su da Ubangiji. Da sunan tawassuli, da sunan tabarruki, sai ya kasance an fake da wannan. To duk irin wannan kibab din su ya rinka bi yana rusawa da ke cikin Hijaz. Yace duk ginin da aka yi saman kabari sai mun rushe shi, tunda ya saba sunnar Annabi. Haka ko aka yi, shi da sarakunan zamanin su suka yi ta yin wannan. To shine malaman suka sa masa adawa. Galibin malaman da suka sa masa adawa iri uku ne. Iri na farko, yan biɗa, wanda suka mayar da biɗa ita ce kasuwarsu. To su sai suka mayar da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wani abokin adawarsu. Kashi na biyu, jahilai, waɗanda malamai ne amma kuma jahilai ne. Ka san jahili iri biyu ne. Akwai aljahilul basit. Malaman usul fiqh haka suka ce akwai aljahilul basit, akwai aljahilul murakkab. Suka ce aljahilul basit shine bai sani ba, ya san ko bai sani ba, da haka tambaya yake kullum. Amma aljahilul murakkab shine bai sani ba, bai san bai sani ba, la yadri wa la yadri annahu la yadri. To wannan shine aljahilul murakkab. Ya sa rigar malanta, tsammanin sa ya sani ko bai sani ba. Duk abin da zaka faɗa ba zai yadda ba. To irin su ne suke yakar Muhammad bin Abdul Wahhab. Kashi na uku, waɗanda suke malamai ne amma ba su karanta littattafan shi ba. Haka kawai suka ji ana zagin sa, su ma sai suka bi. Suka ji an ce Wahabiyawa ba mutanen kirki ba ne, su ma sai suka bi, suka yi ta yi. Amma in ba haka ba, littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab duk suna nan kuma ana buga su. Wanda duk yake so ya ce Muhammad bin Abdul Wahhab baya son waliyan Allah, ko baya son Annabi, ko baya son a girmama iyaye, ko baya son kaza, sai ya kawo nassi ɗaya cikin littafinsa. Amma malaman biɗa ba sa iya kawo ma nassi ɗaya cikin littafinsa, sai da su ce ai Wahabiyawa ne, ai makiya waliye ne, ai makiya Annabi ne. Su ka san maki wali, idan ka ce kar ai masallaci a kabarin wali, sai su ce to waliyin ka tsana. Kai kuma ka kafa hujja da hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi masallaci a cikin kaburbura. Haka ka faɗa, sai su ce ka ƙi waliyin ne, shi yasa ka hana a yi masallaci a wajen. Idan ka ce kar a yi tawassuli sai da abin da ya halatta a yi tawassuli, sai su ce ka ƙi wali ne. Kar a yi tabarruki, sai su ce ka ƙi waliyai, sai ce to makiya waliyai. Haka suke ta zagin Muhammad bin Abdul Wahhab, haka suke zagin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Da suka ce kar a yi tawassuli da zatin Annabi, dan Annabi bai ce a yi tawassuli da zatin Annabi da zatin sa ba, an yi tawassuli da addu'arsa lokacin rayuwarsa. Sai su ce to ka ki Annabi tunda ka hana a yi tawassuli da shi. Da haka suka fake. To da haka suka yi ta zagin Muhammad Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim da Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Amma duk wanda ya karanta ga littattafan su nan, ƙarshen son Annabi a duniya, Ibn Taymiyyah lokacin da ya zo ya littafi ya ce As-Sarimul Maslul ala Shatimur Rasul. Shi da kansa ya ce zararren takobi akan masu zagin Annabi. Shine wani dan biɗa da muke da shi a Kano ya ce wai Ibn Taymiyyah ya yi wannan littafin da wai kafin ya lalace, wai daga baya ya lalace. San suke faɗi ce da su ba a yi musu dai. Kasan shi wanda baya san ka, ko ruwa ka fara sai ce ka tayar da kura. To shine illar su. Amma littattafan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ga Kitabut Tauhid, duk ba komai a cikin littafin daga Allah ya ce, Annabi ya ce. Farkon littafin fa ko muqaddima babu. Da ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ce Kitabut Tauhidi wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut, wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Wa qad sabata fil Bukhari an min hadith Mu'az bin Jabal annahu kana radifan nabi sallallahu alaihi wasallam fasalahu atadri ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah, har zuwa ƙarshen hadisi. Yace akhrajahu, wato Bukhari da Muslim sun rawaito. An kare babin, sai wani sabon babu. Ayoyi ne, hadisi shine littattafansu suke tafiya akai. Sai littafin Masail Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya, da sauran littattafai manya manya masu kima, masu daraja a fiqh, a tafsiri, a sirar Annabi, tarihin Annabi. Akwai littafin wato a sirrin nabawiyya na Ibn Hisham, Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi iktisarin sa, yayi summarizing din littafi mai kyau, ana sayar da shi. Wannan kuma da ake musu makiya Annabi. To da haka su baye ne suka ɗauki kalan sa suka zauna masa.
Amma wannan shine san Muhammad bin Abdul Wahhab. Abinda kawai za mu iya ji kenan yanzu.